Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta. Yau 10 ga watan Ramadan, daidai da 3 ga watan Mai 2020. A ci gaba da kawo muku jawabi da muke cikin watan Ramadan, yau za mu yi magana ne akan Ka'aba, ɗakin Allah. Ɗaki ne mai tsarki a cikin birnin Makka a cikin ƙasar Saudiyya. Masallacin Harami, Hausawa a nan na kiran shi da ɗakin Allah. Duk inda musulmai suke a faɗin duniya, ana son su kalli ɓangaren wannan ɗaki domin gudanar da sallolinsu. Kibla ce ta musulman duniya, inda a ko'ina ake kallon wannan ɗaki. Ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar akwai aikin haji. Ya wajabta ga musulman da ya samu damar zuwa. Kowane musulmi na da fatan zuwa aikin haji ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa, domin kewaye wannan ɗaki sau bakwai da niyyar bautawa Allah. Miliyoyin al'umma ne ke ziyartar wannan ɗaki a faɗin duniya. Da ni da kai da ke, ina roƙon Allah ya kai mu wannan ɗaki domin sauke farali. Fatan za mu sha ruwa lafiya.
Likey.